Har yanzu ana ci gaba da cike tsarin nan na MSME Clinic, wato tallafin nan da za a bada. Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel Hikima TV. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Kamar da kuka ji na faɗa a farko, har yanzu ana nan ana cike tsarin nan na MSME Clinics. Kamar yadda kuka sani, wannan tsari tsari ne da za a ba da tallafi ga waɗanda suke da kamfanonuwa, wato waɗanda suke da shaidar rijista na kamfanonuwa, wato masu CAC ko kuma ce RC number. So kamar yadda aka faɗa muku tun a farko, on 31 wannan wata za a rufe, saboda haka ranar 31, kuma yau muna 27. Saboda haka yana da kyau idan har baka cike ba, to ka sabo ka cike. Ga abubuwan nan dai da ake buƙata kamar yadda kuka sani a cikin nan sun ce ta zama confirm, wanda dole sai ka sa ta, amma sauran abubuwan ba confirm ba ne. Saboda haka sai ka tabbatar da ka samu CAC ka cike, saboda irin wannan sakacin mutane da dama suke rasa wasu damammakin. Idan ba ku manta ba, a Survival Fund haka aka yi ta samun wannan matsaloli, mutane da dama suna son cikewa ko ba samu sun cike ba sakamakon ba su da CAC ko kuma sun yi sakaci har lokacin rufe ya yi. Saboda haka duk abin da aka samu lokaci, to abu ne da ake buƙatar a yi shi da gaggawa tun kan lokacin, ba sai lokaci ya zo ya ƙure ba. Da haka ina shawartar ku, duk wanda ya san yana so ya cike, to yi ƙoƙari ya cike in har bai cike ba. Idan kuma ya cike, shi ya ci gaba da jira kuma a ci gaba da addu'a har lokacin da Allah zai kawo su fara biya. Sannan waɗanda ba su da CAC, in suna so a cike musu komai complete tun daga kan CAC da sauran abubuwan da ake buƙata wanda za su yi amfani da shi na iya wannan lokacin su cike wannan tsarin, to za su iya magana akan wannan lambar wayar da muka ba da ita, wato 081 69 87 23 09, wanda za ku ganta ga tana kan screen, sannan kuma akwai ta a description da comment na farko. Saboda haka za ku iya lambar magana idan ka san baka da sauran abubuwan da ake buƙata, sai ka yi magana, sai a kammala cike ma da komai da komai akan farashi mai sauƙi, kamar yadda wasu da dama sun je sun cike ta wannan hanyoyin. Saboda haka sai a samu a yi ƙoƙari a cike, saboda kada a rufe kuma daga baya mutane mutum ya zo ya ce ai shi bai cike ba, shi bai cike ba, kuma bayan abin an ɗau lokaci ana yin sa. Yanzu yau 27, kun ga kuma ranar 31 za a rufe. Da haka sai a yi gaggawa. Saura kwana 4 a rufe, da haka sai a gaggauta. Duk wanda ya san bai cike ba, to ga hanyar da zai bi, ya mana magana a WhatsApp ɗin nan, a WhatsApp a number nan da take kan waya kan screen, sai mu mar bayani ko mu tura masa yanda tsarin yake, yanda zai cike cikin sauƙi ko kuma a cike mar. Insha Allahu, Allah ya sa mu dace.